أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على من أرسله ربه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Yau 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin falalarsa da baiwarsa ya janyo rayuwarmu, ya riskar da mu ga wannan wata, wanda wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, wata ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da salafu salih sukan ƙara ijtihadi da ƙoƙari gurin karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata. Wata ne da malamai daga ko'ina sukan buɗe darasussuka da tafsiri da daurori waɗanda suka shafi harka ta Alƙur'ani da ilimansa. Mu ma wannan majalisi mai tarin albarka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya datar da mu domin ƙoƙarin gabatar da wani darasi da zai magana akan rayuwar makaranta Alƙur'ani waɗanda suka gabace mu, domin mu koyi da su, mu zamto waɗanda suke bayi nagari, khairu salafin an salaf. Haƙiƙa wannan darasi yana da mahimmanci sosai. Babban mahimmancinsa shine da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Malamai suna cewa: fatashabbahu illam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kibari falahu. Fatashabbahu, ku kwamanceceniya da bayin Allah na gari, ko da ko ba ku kai matsayinsu ba ko ku zamanto kwatankwacinsu ba, amma dai shi ƙoƙarin kwaikwayo na bayin Allah na gari arziki ne, rabauta ne. Saboda haka wannan darasi zai zo mana a cikin watan Ramadan mai albarka domin ya ringa bayani dangane da wasu halaye na bayin Allah makaranta Alƙur'ani, domin mu koyi da su, domin mu samu dacewa da tsira a wannan gida na duniya da kuma ranar lahira. Tabbas halaye masu kyau ya kamata su zamto ababen koyi ne ga makarancin Alƙur'ani, ba makarancin Ƙur'ani ne zai koya a gurin wani ba. Saboda shi Alƙur'ani, a bisa tambayar da aka yi wa Sayyidatina Aisha radiyallahu anha dangane da halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba mu amsa da cewa kana khuluquhu alquran. Kyawawan dukkanin halayen manzan Allah, in kana neman su, je ka karanta Alƙur'ani. Duk wani hali, duk wani kirki, duk wata ɗabi'a mai kyau da kaga Allah ya yi bayani a kanta ko ya yi umarni a yi ta, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine khairu misalin gurin aikatawa, domin dama shi an turo shi, an saukan mai da wannan Alkur'ani domin ya yi ne mu gani mu koya a gurinsa. Dukkan wata ɗabi'a mai muni, mara kyau, to zai zamto wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi gudatta. Saboda haka, domin mu ma mai koyi da shi, mu guji irin waɗannan halaye ta inda za mu samu mu rabauta a wannan gida na duniya da lahira. Insha Allah darasi nan zai ringa zuwan mana a matsayin bidiyo kilif kilif kaɗan kaɗan daga nan zuwa ƙarshen watan Ramadan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa albarka a rayuwarmu, ya ƙara mana fahimta, ya tsare mu, ya ba mu kariya, ya sanya mu cikin waɗanda za a 'yanta a cikin wannan wata na watan Ramadan. Kuma Ubangiji Allah ya maimaita mana wannan wata, ya kai mu baɗin baɗaɗa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.